Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 16 ga Yulin 2012 ne mai shari'a Maryam Aloma Mukhtar ta zama alƙalin alƙalan Najeriya mace ta farko. Mai shari'a Aloma Mukhtar ita ce 'yar arewacin Najeriya mace ta farko da ta fara zama lauya a 1966. Ita ce kuma 'yan Najeriya mace ta farko da ta zama mai shari'a a kotun ɗaukar ƙara a 1987, kuma ita ce mace ta farko a Najeriya da ta zama mai shari'a a kotun ƙoli a shekarar 2005. Mai shari'a Maryam Aloma Mukhtar 'yar ƙaramar hukumar Tofa ce ta jihar Kano, amma an haife ta ne a Legas a ranar 20 ga Nuwamban 1944. Ta fara makarantar firamare a St. George's da ke Zaria, sannan ta kammala a St. Bartholomew da ke Wusasa. Daga nan ta tafi Ingila, inda ta yi sakandare a makarantar 'yan mata ta Rusholme da ke yankin Somerset. A lokacin ita kaɗai ce ɗaliba baƙar fata a makarantar. Daga nan kuma ta shiga Reading Technical College da niyyar karanta aikin jinya ko aikin labirare, amma sai ta sauya ra'ayi ta karanci fannin shari'a. A shekarar 1966 ta zama lauya a Burtaniya, sannan a 1967 ta shiga cikin rajistar lauyoyi a Najeriya. Ta fara aiki ne a ma'aikatar shari'a ta Arewacin Najeriya 1967. A 1971 kuma ta zama alƙalin majistare mai daraja ta ɗaya a jihar Arewa maso gabas mai hedikwata a Maiduguri. A 1973 kuma ta zama babbar magatakarda a babbar kotun jihar Kano. Sai a 1977 ne aka naɗa Maryam Aloma Mukhtar a matsayin mai shari'a a babbar kotun jihar Kano. Wannan ya sa ta zama mace ta farko da ta zama mai shari'a a babbar kotu a arewacin Najeriya. Haka kuma ita ce babbar mai shari'a mafi ƙarancin shekaru a Najeriya, kasancewar a lokacin shekarunta 32. Bayan ta shekara 10 a wannan matsayin ne aka ɗaga likafarta zuwa mai shari'a a kotun ɗaukaka ƙara a 1987. A nan kuma ta yi shekaru 18 kafin a ƙara mata girma zuwa kotun ƙoli a shekarar 2005. A rana irin ta yau kuma, wato 16 ga Yulin 2012, shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya rantsar da ita a matsayin alƙalin alƙalai ta ƙasa. Ta riƙe muƙamin ne tsawon shekaru 2, inda ta yi ritaya ranar 20 ga Nuwamban 2014 sakamakon cikarta shekaru 70 cif a duniya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.